Ganin yadda ake fuskantar ƙalubalen tsaro kala-kala a yankuna daban-daban na jihar Bauchi, rundunar 'yan sanda ta jihar Bauchi ta himmatu wajen magance matsalar masu aikata miyagun ayyuka a sassa daban-daban na jihar Bauchi. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Bauchi, Malam Awwal Musa Muhammad, ya kai ziyara yankin Katagum, inda ya baje kolin wasu masu aikata laifuffuka waɗanda suka jima suna kai hare-hare zuwa cibiyoyin gwamnati daban-daban domin sace janareton da ake gudanar da ayyukan ofis da su.
Mun iso garin Azare don mu yi bayani cikakke akan ƙoƙarin da hukumomi na 'yan sanda da sauran masu ruwa da tsaki na harkar tsaro, ci gaban da aka samu. In ba ku manta ba, a baya akwai waɗansu mutane gungunsu da waɗansu sun taho daga Kano, waɗansu daga Abuja, waɗansu daga Jigawa, suke haɗa kansu su zo su yi barna a nan a masarautar Azare, ɗauke janaretoci na hukumomin gwamnati. A lokuta da dama ma suka kashe masu gadin, tafi da janaretocin. A nasu tunanin tunda kayan gwamnati ne ba za a bi ba, ba za a damu da shi ba. To sun manta cewar akwai haƙƙi na kisan kan da suke yi, kuma wannan haƙƙin ba zai bar su ba. To Allah ya ba mu nasara, mun samu kyakkyawan haɗin kan da sauran 'yan uwa abokan aiki, musamman Ahmad Ali Kwara ya shiga cikin lamarin sosai, muka yi aiki da shi kafaɗa da kafaɗa, muka gano waɗannan janaratoci, muka gano ɗaiɗaiɗaiɗai masu laifin nan, barayin nan da suke haɗa kai, abin da ake kira organized crime, su wajen 10 zuwa 11, duka suna hannu, sun shiga komar mu. Ina son na yi amfani da wannan dama mai kira gare ku a ɗaiɗaikun a duk inda kuka samu kan harka ta tsaro naku ne, taku ci, ku shiga ciki, ku taimaki 'yan sanda, ku taimaki sojoji, ku taimaki SS da duka waɗanda suke da ruwa da tsaki. Kar bari a ɓata muku gari. Garin Azare gari ne wanda yake mai girma, ita ce masarauta ta biyu a cikin jihar Bauchin nan. Saboda haka a kyakkyawan haɗin kan da ake samu daga wajen masarauta da shi chairman na local government da area commander da sauran hukumomin tsaro da suke wannan gari, kar ku bari garin ku ya lalace. Kuna dai jin yadda wasu wurare suke suka zama.
Kwamishinan ya bayyana cewa waɗannan mutane su ne suka samu nasara inda suka kai hari gidan rediyo na Bauchi da ke Azare, suka yi nasarar sace wani babban janareto a gidan rediyon, yayin da suka kai hari makarantar karatu daga gida ta National Open University da ke Azaren, suka yi nasarar sace janareto tare da kashe wani mai gadi. Bayan haka sun kai irin wannan hari a wasu wurare daban-daban, inda kwamishina Awwal Musa Muhammad ya yaba wa ɗaukacin al'ummar Azare game da irin goyon bayan da suke ba jami'an tsaro, tare kuma da Alhaji Ahmad Ali Kwara, wanda ya jima yana fafatawa wajen magance miyagun 'ya'ya da ɗan uwansa marigayi Alhaji Ali Muhammad Kwara.
Sunana Ahmad Muhammad, ni kani ne daga ga marigayi Alhaji Ali Kwara, wanda ya yi fice a kama 'yan ta'adda da 'yan fashi da kidnappers. To alhamdulillah, yanzu dai ni ne magajinsa bayan Allah ya yi masa rasuwa na kama wannan aiki, kuma dama dai tare muke yi. Bayan ya rasu kuma aka zo aka neme mu, aka ce aka roƙe mu, aka ce da Allah mu taimaka mu ci gaba da yanda aka tsaya. To alhamdulillah, mun ci gaba kuma muna nan muna ta yi ana nasarori.
Alhaji Ahmad Ali Kwara kenan. Har wa yau Muhammad Umar shine mai gadin gidan rediyo na Azare, wanda a shekaru 2 da suka wuce aka masa ɗaurin huhun goro, aka tafi da katon janareto daga gidan rediyon na Azare.
Aka zo aka samu, aka zo aka ɗaure ni, aka yi min duka, aka ɗauki janareto, aka jawo janareto guda biyu, aka fita da ɗaya, aka bar ɗaya, aka ɗaure ni, suka ɗauki abu na janareto, kai sun kai 10.
Yayin da shi ma manaja na gidan rediyon na Azare, Malam Saminu Muhammad, ya ƙarin bayani game da abin da ya sani game da irin waƙiya da ta faɗa wa ma'aikacin nasa a gidan rediyon na BRC Azare.
Sun kai farmaki gidan rediyon na Azare da daddare, cikin dare. Ni dai ban samu labari ba sai wajen ƙarfe 4 na asuba. Su makwabta da suke zaune da kusa da gidan rediyon su, wani ya kira ni a waya cewa ga abin da ya faru, in zo in same su a asibitin FMC, ga masu gadin mu sun kawo su. An je gidan rediyo an sace janareto. Sai abin ya daure mun kai, na ce ya za a ɗauki janareto? Da me suka zo? Suka ce su dai ga abin da da safe ne daga cikin masu gadin suna ɗaure wani ya rarrafa.
Malama Mary ɗaya ce daga cikin 'yan uwan wanda aka kashe a makarantar karatu daga nesa ta Open University da ke Azare, ta bayyana jimami da takaicinsu game da raba su da ɗan uwansu da aka yi.
My name is Mary, Mary Ibrahim. To dan uwana ne wanda aka kashe mana shi. Mu dai ya tafi aiki Monday da yamma. Da safe kawai, the following morning kawai an kawo mana news akan cewa wai barayi sun zo wajen su. Sun zo sun same shi a bakin aikin shi. Dukan shi suka ta dukan shi, suka jijji mishi akai har suka ɗauki ransa.
Mr. Isaac Success na ɗaya daga cikin waɗanda aka kama, yadda ya tabbatar da aikata waɗannan miyagun ayyuka.
Willingly to kill anybody.
We are not coming to kill anybody. We didn't come with gun. We didn't come with knife. We came to carry the engine. That is what they told us.
Kaɗan daga cikin waɗanda rundunar 'yan sandan ta gabatar wa manema labaru a garin na Azare sun haɗa da Musa Aliyu, ɗan shekaru 48, wanda aka fi sani da Manaja, ya zo daga garin Gwoza, tare kuma da Victor Moses da Adamu Ibrahim, sai kuma Alhaji Sani wanda ya zo daga Kano, sai Ibrahim Adamu wanda shi ɗan garin Azare ne, tare kuma da Umar Azare, Mu'az Umar Harɗa.